Jama'a, barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan ɓangare namu na labarai. Wata budurwa ta bakunce lahira yayin da take lalata da saurayinta a mota. Mutuwa ta ɗauki wata budurwa mai suna Gabriel Dixon a yayin da suke tsaka da fasikanci da saurayinta mai shekara 26 a cikin mota. An garzaya da budurwar mai shekara 15 zuwa asibiti ne bayan saurayin nata da yake fasikanci da ita ya lura cewa ta fita daga cikin hayyacinta. 'Yan sanda da ke binciken lamarin sun ce saurayin, wanda ake kira da Babban Mai Taimako, ya shaida masu cewa yana cikin saduwa da ita a cikin mota ne ya lura laɓanta da fatan jikinta sun koma fari fet, hannuwanta kuma sun juye. Ko da aka kai ta asibiti, likitoci sun gano zuciyarta ta buga, amma babu yadda suka iya. Washe gari da safe kuma sai gashi ta sheƙa lafira. Labarin mutuwan budurwar a yayin da suke fasikanci da saurayinta ya girgiza 'yan uwa da abokan arziki da ma makwabta a unguwar. A halin yanzu likitoci a asibitin suna gudanar da bincike a kan gawar domin gano tabbatar da ainihin musabbabin mutuwar. 'Yan sanda kuma na nan na jiran sakamako daga likitocin. Iyayenta sun shaidawa 'yan sanda cewa 'yarsu ba ta fama da matsalar bugun zuciya, kuma ba su santa da wani saurayi ba.